Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Ashraf, kashi na 51. Tahir bai yi mamaki ba lokacin da Ashraf ya sanar da board members cewa ya naɗa Mr. Abdulwahab a matsayin sabon CEO. Wasu masu goyon bayan Tahir ɗin suka fara cece-kuce, amma ganin Tahir ɗin ya yi shiru bai ce komai ba, sannan sauran ɓangaren sun yi na'am da wanda aka naɗa, sai suka haƙura suka yi shiru. Daga nan kuma aka fara yi wa Mr. Abdulwahab congratulations kan samun wannan matsayi. Tahir na shiga ofis ɗinsa ya danna wa Chidera kira. Tun ranar da Zulfa ta faɗa masa umarnin da Dad ya ba wa Ashraf, ya kira Chidera akan yana da aikin da zai bata. Ta ce masa tana South Africa amma ta kusa dawowa. Tana ɗaga wayar ya fara mata masifa akan yaushe za ta dawo. Ta shiga bashi haƙuri akan flight ɗinta aka cancel amma gobe za ta shigo Nigeria. Yana ajiye wayar ya fara huci. Yanzu ne lokacin da ya dace ya karɓi Wali Group. Idan har ya bari aka ci gaba da tafiya a haka, Ashraf zai yi wayon da zai gano cin dunduniyar da yake masa a wannan kamfani. Chidera ita za ta masa aikin nan kamar yadda ta yi nasarar shiga rayuwar Ashraf da farko ta saka shi zuba kuɗi a kamfanin bogi da suka ƙirƙira. A iya tunaninsa, yadda aka ce Alhaji Mai Kuɗi ba shi da lafiya, to babu abin da Ashraf zai yi ya ɓata masa rai sama da ya wulaƙanta matarsa. Ya san raunin Ashraf mata ne, tunda kuwa Chidera ta yi nasara a baya, babu tantama za ta sake nasara yanzu. Duk da kuwa shi Ashraf ɗin neman Chidera yake ruwa a jallo ya haɗa ta da hukuma. Amma tunda Chiderar ta ba shi tabbacin tana da abin da zai saka Ashraf ya yi abin da take so, sai ya ɗan ji sanyi a ransa. Yana cikin wannan tunanin Nura ya shigo ofis ɗinsa. Maganar promotion ɗinsa ya zo yi wanda Tahir ɗin ya masa alƙawari tuntuni. "Oga, ya maganar promotion ɗina, ya za a yi yanzu da aka ba wa Mr. Abdulwahab CEO?" "Get out! Oga, baka ji na ne? Nace get out!" Tahir ya faɗa a fusace. Nura ya miƙe yana ba shi haƙuri, amma Tahir bai kula shi ba. Sabira na gama waya da Hajiya ta kira ya Salim. Da ƙyar ma ta lallaɓi Hajiyar ta daina kuka. Dole ne ta yi magana da Yaya Salim. Ƙila dai ba soyayya ba ce tsakaninsa da yarinyar da Hajiya ke magana a kai. Ƙila sha'awa ce kamar yadda ita ma sha'awar Ashraf ya ruɗe ta a baya har ta kashe aurenta. Bambanta so na gaskiya da so na sha'awa akwai wuya, amma ana iya ganewa. Bai ɗau wayar ba, don haka ta tura masa text akan don Allah ya kira ta ko kuma ya zo gida su yi magana. Ta ajiye wayar tana tunanin matsalar gidansu daga wannan sai wannan. Yaushe yaushe Khalifa ya gama faɗa mata cewa Abba ya kori ya Abdul daga kamfaninsa kuma ya karɓi gida a hannunsa. Maganar da ake ma matar ya Abdul ɗin ta koma gidansu, shi kuma ya tafi ƙasar waje. Kowane ƙasa ma yake ba su sani ba. Gashi yanzu shi ma ya Salim ɗin yana son jawo wata matsalar. Abba ya ce bai amince ya auri wata Lili ba, ita kuma Hajiya ta ce wallahi ya sake ya auro musu yarinyar da ba musulma ba sai ta tsine masa. Lokacin da take shirin haɗa abincin rana, ta jiyo wayar tana ringing a ɗaki. Ta rufe tukunya ta wuce ɗakinta da sauri. Yanzu kan babu laifi ta iya girki har Khalid na yabawa. Sati 2 Maryam ta yi kullum sai ta zo gidanta ta koya mata girki. Kafin ta kai ɗakin wayar ta yanke, tana ɗauka kuwa ta ga lambar ya Salim ne. Ta danna masa kira tana Allah Allah dai ya ɗauka don ya Salim ɗan ƙalula ne. Yana ɗauka ta ce, "Ya Salim, ina ta estate ɗinku, me lambar gidanku?" Ta faɗa masa ya ce gashi nan zuwa. Ta ɗau wayar ta koma kicin ta ci gaba da duba girkin da take. Kusan 15 minutes sai ga kiransa wai yana ƙofar gida. Ta ɗau mayafi ta fita ta shigo da shi. Suna shigowa ta ga Aisha na zaune a falo, don haka ta wuce da Salim cikin ɗakinta. Ba ta son takura Aishar kuma ba ta son Aisha ta ji gulmar sirrin gidansu. "Ya Salim, wai me ya faru ne? Hajiya fa kuka take da ta kira ni." Salim ya ce, "Wai mutum ba yaro ba, sai a yi ta gindaya masa yadda zai yi da rayuwarsa, ba fa ita za ta zauna da yarinyar nan ba." "Amma ya Salim, addinin mu fa ba ɗaya ba." "Addinin mu ne kuma ya halasta min aurenta ba?" Sabira ta zauna a bakin gado, shi kuma yana kan kujera. "Ya Salim, aure irin haka akwai matsaloli na bambancin ra'ayi. Ke za ki zauna min da ita ne? Yanzu me abbanmu ya ce?" "Shi ma wai idan har zan aure ta sai dai na bar masa gidansa."
Ya Salim, don Allah ka haƙura da maganar yarinyar nan. Ya Abdul ya bar gida, kai ma kuma sai ka bar gida akan mace? Wai meye big deal ne a cikin auren wanda kake so? Ba fa su za su zauna min da ita ba. Kuma na gani na ce zan iya. Amma dai, kin ga, akwai abokina da zan duba a unguwarku, shi yasa na zo. Ki bar maganar Hajiya, na san yadda zan yi da ita. Don Allah ya Salim, kar ka bar gida. Wallahi maganar ya Abdul ma ba daɗinta nake ji ba. Salim ya miƙe ya ce, "Bari in wuce, ki gaishe min da Khalid." Ta raka shi waje tana ƙara ba shi haƙuri akan ya canza ra'ayinsa na son auren Lili Jamal. Lokacin da ta dawo sai ta shiga kicin ta ƙarasa girkinta, ta je ta jera abincin a ɗakin Khalid, sannan ta shige banɗakinta don ta yi wanka. Yau dai take shirin faɗa wa Khalid akan tana so ta yi registration na NYSC don an buɗe portal jiya. Tunda ya bar Aisha tana zuwa makaranta, ta san ba zai hana ta yin bautar ƙasa ba. Tana banɗaki ta ji shigowar motan Khalid gidan. Me ya dawo da shi da wuri haka? Ta ƙarasa wanka, ta yi alwalar sallar azahar ta fito. Tana tsaye jikin mirror tana shafa mai Khalid ya buɗe ɗakin ya shigo a fusace. "Ina yake? Ina yake?" Ya fara dube-dube. "Khalid, menene? Wa kake nema?" Ta faɗa a tsorace. Bai kula ta ba, ya buɗe banɗakin ta ya leƙa, babu kowa. Ya fito ya fara leƙa ƙasan gado, sai a lokacin Sabira ta gane me yake nufi. Idanunta suka ciko da hawaye. Khalid ya kalle ta da rinannun idanunsa ya ce, "Sabira, wa kika kawo ɗakin nan?" Hawaye sauka mata, ta rasa bakin magana. Shaidar da Khalid zai mata kenan? Wa ta kawo ɗakinta? "Answer me!" Ya daka mata tsawa. Maimakon ta bashi amsa, sai ta fashe da kuka. Shi kenan, abin da ya faru ba zai taɓa goguwa a zuciyar Khalid ba. Wa za ta kawo ɗaki idan ba muharraminta ba? Ya Salim ne fa, yayanta, uwa ɗaya uba ɗaya. Ba don Aisha na falon ba ma, ai da a falo za su zauna. "Sabira, idan ba so kike ne abin da ranki zai ɓaci ba, ki gaya min wani namiji kika kawo gidana." Idanunta fal da hawaye ta ce, "Salim, Salim Sani Muƙaddas na kawo." Ya ɗan yi ajiyar zuciya, sai kuma kunyar ta ya kama shi. Aisha ce ta kira shi, wai ga Sabira ta kawo namiji gida sun shige ɗakinta. Bai tsaya wani tunani ba ya shiga mota ya dawo gida da gudu. "Ka yi haƙuri, na kawo yayana gidanka, insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba." "Sabira, I'm sorry," ya faɗa yana jin haushin kansa. Ta sa hannu ta goge idanunta. "Babu komai, ai ni ce da laifi. Ban nemi izininka ba na ce ɗan uwana ya zo, an dama ina da laifi da har yanzu bai goge a zuciyarka ba, shi yasa dole ka zarge ni." "Sabira, ki haƙuri please, ba abin da kike tunani ba ne." Wuce shi ta yi ta shiga banɗaki ta kullo ƙofa ta fashe da kuka. Khalid ya tsaya yana tambayar kansa me yasa bai mata uzuri ba, me yasa zuciyarsa ya hasala haka. Ya ƙarasa ƙofar yana bata haƙuri amma ta ƙi fitowa. Ƙarshe ya fita daga ɗakin ya nufi ɗakin Aisha. Tana laɓe jikin ƙofa, jin takunsa ta yi saurin komawa gado ta zauna. "Aisha, abin da kika faɗa ba gaskiya ba ne, Salim ne ya zo, yayan Sabira ne." Ta wani dake ta ce, "To ni ina na sani, ai bata gaya min komai ba, kawai gani na ta shige da ƙato ɗakinta." "Aisha, ki dinga kyautata zato wa ‘yar uwarki, ba zan lamunci sunan da kika kira ta da shi yau ba." "Ka yi haƙuri to," ta faɗa cikin shagwaɓa. "Ba zan haƙura ba har sai kin bata haƙuri." "Haba, akan me zan bata haƙuri?" "I mean it, Aisha." Yana fita daga ɗakin ta saka dariya, ko oho dai ta haɗa su faɗa. Ashraf yana kwance a ɗaki sai juyi yake, tunanin mace ne a ransa, macen ma kuma Zainab, matarsa. Sau biyu kenan bayan ranar da Mom ta katse maganarsu yana zuwa buga mata ƙofa amma ba ta buɗewa. Ƙwaƙwalwarsa ya cunkuse da tunaninta, yayin da zuciyarsa ke masa nauyi saboda wani irin kewarta da yake yi. Wai menene Peanut ke da shi da ke caza masa kai haka? Bai taɓa jin mahaukacin sha'awar da yake ji akan Peanut ba. Yana son ganinta, ya yi magana da ita, ya ga dariyarta, ya ga fushinta, ya ji ta jikinsa. Baya gajiya da rungumarta lokacin da suke kwana ɗaki ɗaya. Like zai iya awa 2 tana ƙirjinsa bai gaji da riƙe ta ba. Tabbas akwai wani abu a tare da Peanut wanda sauran matan da ya nema a baya ba su da shi. Kaisa na ɗaki ta ƙudunduni cikin bargo, ita ma juyin take. Zaman gidan gaba ɗaya babu daɗi yanzu. Wani lokaci ta yi karatu, wani lokaci ta wuni tana kallon hotunan Ashraf. Ba ƙaramin missing ɗinsa ta yi ba, amma yadda Mom ta mata kashedin cewa ta kama kanta, shi yasa ta gwammaci ta ci gaba da nesanta kanta da shi har zuwa lokacin da zai nema musu mafita a zaman doya da manjar da suke ciki. Idan ta ce ta kamu da son Ashraf babu ƙarya a ciki, sai dai a wani dalilin za ta ce tana son Ashraf da ba za a zarge ta da kwaɗayi ba?
Kamar yadda Mom ke zarginta da son ƙwace dukiyar Ashraf. Ba don Dad ba, irin baƙaƙen maganganun da Mom ta faɗa mata sun isa ta haƙura da wannan auren. To amma tana tausayin wannan mutumin da yake tamkar uba a gare ta. Tana cikin wannan sake-saken aka fara buga ƙofa. Ashraf ne, don ta gane yanayin yadda yake buga ƙofar. "Peanut, ba zan bar nan ba sai kin buɗe min. Or better still, zan ɗauko key na buɗe and you won't like it." Jujunsa sun tashi kenan. Ko me yake nema a wannan daren oho. Ta miƙe daga kan gado ta zo ta buɗe ƙofar. Bata gama buɗe ƙofar ba ya tura ta ciki, ya biyo ta da sauri kamar wani mayunwacin zaki, ya riƙo ta ya shiga kissing ɗinta. Ta fara nuƙu-nuƙun ƙwacewa amma bai sake ta ba. Da kansa ya haƙura ya sake ta, ya ɗago fuskarta saboda ta kasa kallonsa, sai numfashi take sakewa da sauri-sauri. "Peanut, me kika min ne? What do you do to me? Na ga mata da yawa but babu wanda nake ji ina son kasancewa da ita so badly kamar ki. I miss you, Peanut. The room is boring without you. Please ki dawo ɗakina, kin ji?" Ta zura masa ido tana jin kalamansa. "Ban taɓa jin yadda nake ji a kanki ba, Zainab. Zainab, I want to see you naked. I want to give you my all. I want to fuck you." Ya faɗa idanunsa suna jaddada kalamansa. "Sai me?" Ta tambaya haushinsa na kama ta. Ta sani dama sha'awa ce kawai yake mata, kuma ta sani na lokaci kaɗan ne, don da ya samu abin da yake so shi kenan. "Bayan ka fucking ɗin nawa sai me? Sai ka koma wajen wata? No Zainab, wallahi ina jin wani abu a kanki, ban san menene ba. But you make me happy. I, ya fara kame-kamen abin da zai faɗa. I feel calm idan ina tare da ke. Believe me, please." Ya kai baki zai sake kissing ɗinta, ta juyar da kanta. Sha'awar ta Ashraf ke ji ba so ba. "Please Peanut, allow me." Murya a shaƙe ta ce, "Idan haƙƙin aure kake so, bismillah, idan kuma yarda ta kake nema, ban amince ba." Jin kalamanta sai ya sake mata hannu. Yana son taɓa ta amma ba ta ƙarfi ba. "Sorry," ya faɗa yana komawa da baya. Da ya kai ƙofa sai ya juyo ya kalle ta ya ce, "I miss you, Zainab." Bai rufo mata ƙofar ba, ya juya ya tafiyarsa. Sai a lokacin ta sa hannu ta shafa lips ɗinta, jikinta ya bada wani zub da ta tuno abin da ya faru minti 1 da ya wuce. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.